Annabi ya roƙa musu Allah ya naɗa musu sarki. Sun ɗauka sarkin da za a naɗa da jagoran da kwamandan zai fito daga cikinsu ne. To sai kuma annabin ya roƙi Allah, sai ya naɗa musu wannan wato ainihin Talut a matsayin shine sarki, shine jagora. Maimakon su ce sami'ina wa ata'na, mun ji mun bi, qalu sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina. Ta ƙaƙa wannan mutumin zai kasance sarki a kanmu? Shi fa caye inna Allah qad ba'asa lakum taluta malika, lakum ba alaikum ba, lakum. Su kuma suka ce alaina, wato shi lakum sarkinku wanda zai dinga jagoranta ku akan harka addini, alaikum kuma wanda zai jagorance ku ko da ƙarfin tsiya. Sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta ƙaƙa wannan zai zama sarki a kanmu, wa nahanu ahaqqu, baya mu ne mafi cancanta bil mulki, mu zama masu sarauta minhu daga gare shi. Me hujjar su ce cewa su suka fi cancanta su zama suna da sarauta a kansa? Suka ce walam yu'ta sa'atan min al mal, don ba a bashi yalwa ba, a bashi yawa ba, ba a bashi kuɗi ba. Shi kuma suna ga dole sarki ya zama yana da hasbu da malu, shine hasabu da nasabu, kai waye ko kai dan waye. Larabawa bainal hasab wal nasab, akwai littafi da aka rubuta mujalladi 20, sunansa al-arab bainal hasab wan nasab. Larabawa tsakanin kai waye ko kai dan waye. Su ba sa sallama wa mutum sai ya zama wane ko kuma ya zama dan wane. To an ce sarauta tana fitowa ne daga gidan Yahuza, ita kuma annabta tana fitowa daga gidan Lawi cikin Banu Isra'il din. To sai zama wannan ba daga gidan Lawi din yake ba, ba daga gidan Yahuzan yake ba. Haka suke ganin bai cancanci a bashi sarauta ba ko a bashi shugabanci ba, saboda bai fito daga gidan sarauta ba, bai fito daga gidan wato mulki ba. Sannan na biyu suka kafa hujja da cewa ba shi da kuɗi. Wato kenan da kuɗi ma ana iya sarrafa mutane su bi ka. Ra'aytun nasa qad malu ila man indahu malun wa man la indahu malun fa anhu nasu qad malu. Ra'aytun nasa qad zahabu ila man indahu zahabun wa man la indahu zahabun fa anhu nasu qad zahabu. Ra'aytun nasu in faddu ila man indahu fidda wa man la indahu fidda fa anhu nasu in faddu wa tarakuka qa'ima. Saboda haka mutane suna yi wa mutane daraja da kuɗi, isa ma mutane suka dage wajen neman kuɗi. Shi yasa suka ce walam yu'ta sa'atan min al-mal. Wato su a gurin su akwai alquwwatul hasabiyya da kuma alquwwatul maliyya. Wato dole ka zama kana da ƙarfi guda biyu, ƙarfin kai ɗan waye da kuma ƙarfin kai waye. Su a zatansu, a ganinsu, shi ba ɗan wane ba ne, shi ko ba wane ba ne. To sai Allah annabin ya ce musu inna Allaha qala inna Allaha astafahu alaikum. To tare da haka Allah ya zaɓe shi akan ku. Tunda Allah ya zaɓi mutum kowa ya magana ta ƙare. Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Da kan Allah ya zaɓe ka magana ta ƙare. Duk wani sharaɗin zama shugaba in dai Allah ya zaɓe ka to ka cika shi. Saboda zaɓin Allah ne. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Raka Allah ya zaɓa. Allahu yaj'alu haisu yaj'alu risalatahu. Allah shi ya san ina zai sa risalatahu, ina kuma shi yake ba da mulki. Ya faɗi abubuwa guda 13 a cikin aya ɗaya ko aya biyu wanda ba mai yin su sai Allah. Wannan aya ka kwanta in ka karanta ta za ta kwantar maka da rai. Waɗannan ayoyi guda biyu za su sa ka nutsu, kai hankali, ka san Allah ke juya al'amura. Yace qulillahumma malikal mulki, malikal mulki, tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijil laila fin nahari Wa tulijin nahara fil laili wa tukhrijul hayya min al mayyiti wa tukhrijul mayyita min al hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Haka waɗannan saƙonni sun nuna mana ka kwantar da hankalinka, abinda Allah ya turo maka ba mai tarewa, abinda ya ture maka ko ba mai turowa. Saboda haka suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta kaka zai zama sarkin mu, wa nahnu ahqqu, mu muka fi cancanta bil mulki da samun mulki minhu da gare shi. Walam yu'ta sa'atan min al mal, ko ba bashi kuɗi ba. Qala, sai annabi ya ce inna Allah astafahu alaikum, haƙiƙa Allah ta'ala ya zaɓe shi a kanku, da kuma zaɓin Allah ne, waye sai ya ja da Allah akan zaɓinsa? Sannan wa zadahu basdatan fil ilmi wal jism, ma'ana cika sharaɗi guda uku, ga zaɓin Allah, ga basdatan fil ilmi. Ku kuna neman sa'atan min al mali, sai aka ba ku mai basdatan fil ilmi, yana da katafaren ilimi, hamshakin malami ne, katafaren malami ne, babban malami ne. Da kuma ake so a wajen shugabanci? Ilimi. Sannan wal jism, kuma Allah ya shi ƙarfa, ga ƙarfin jiki ga kuma ilimi, ƙuwa ma'anawiya da ƙuwa hissiya. Yana da ƙarfin ilimi kuma yana da ƙarfin jiki, yana da ƙarfin imani, yana da ƙarfin kuma lafiyar jiki. Shi yasa Annabi Dawud alayhi salam ya ɗauki irin wannan tsarin, ya azumi yau ya sha gobe, ya azumi yau ya sha gobe. Wa kana la yafirru iza laqa. Ranar da ya azumi zai samu quwwatul ruhi, ranar da ya sha ruwa zai samu quwwatul jasadi. Fasara lahu quwwatul jasadi wa quwwatul ruh. Ga ƙarfin me imani saboda yayi azumi, ruhinsa ya tayi ƙarfi, ga kuma ƙarfin jiki. Saboda haka wa kana la yafirru iza laqa, imani ya tabbata, ƙarfin jiki ya tabbata. Shi yasa da ya tashi ya kwabde sarkin Jalut, wa qatala Dawudu Jalut, shi ya kashe ma Jalut din, saboda wa kana la yafirru iza laqa. Da haka Allah ta'ala ce wa zadahu basdatan, albasdu yalwa da yawa, fil ilmi a cikin sani, wal jismi da kuma jiki. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u, Allah ta'ala yana bayar da mulkinsa ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un, Allah mai yalwa ne, mai yalwatawa ne, zu sa'atin fi jami'i sifatihi. Allah ta'ala ma'abocin yalwa ne a dukkan siffofinsa. Wasi'un fi ilmihi, ilminsa yalwatacce ne, wa fadlihi, falalarsa yalwatacciya ce, wa karamihi, karamcinsa yalwatacce ne, wa ƙudratihi, ƙudurarsa yalwatacciya ce, wa quwwatihi, ƙarfinsa yalwatacce ne, wa ihadatihi bi kulli shay'in, sannan ya gama komai, ya kewaye komai, wa jami'i sifatihi wa af'alihi. Shine ma'anan wasi, wasi'un. Allah ta'ala wasi'un ne, sannan alimun ne, zu ilmin ne bi kulli shay'in, ya san komai kafin faruwarsa da bayan faruwarsa da kafin ya faru. Ya lau ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakun. Wa minhu al-ilmu biman yastahiqu an yakuna malikan. Allah ya san wa yafi cancanta ya zama sarki ko ya zama shugaba ko ya zama jagora. Saboda haka a wannan aya akwai abubuwa da dama na fa'idodi. Daga ciki, annabinsu wanda ba a gaya mana sunansa ba, duk da malaman tafsiri sun yi ta ƙoƙarin kutse-kutse su gano sunan, to amma dai tunda bai zo a hadisi da Ƙur'ani ba, a bashi a hakan. Cewa annabinsu ya yi muwafaƙa da su akan cewa zai roƙa musu Allah ya naɗa musu jagora wanda za su yaƙi a tafarkin Allah, kuma ya roƙi Allah, Allah ya amsa, kuma aka bayyana musu sarkin. Sannan fa'ida ta biyu, wato cikar girman annabawa a gurin Allah da kuma kyakkyawan ladabi na yadda suke magana da Allah, da ya ce inna Allah qad ba'atha lakum taluta malikan. Bai ce na naɗa muku sarki ba, sai ya ce Allah ya turo muku ɗaluta ya zama sarkinku. Bai ce ni na naɗa ba, bayan ku ce suka yi shi ya naɗa musu.
Amma sai ya ce Allah ya zaɓan muku wane ya zama sarkinku. Kun ga wannan iya magana ce. An tambayi wani balarabe ya koro raƙuma, aka ce raƙuman nan nawa? Ya ce na Allah ne amma a hannuna suke. Eh, kaga iya magana kenan cikin ladabi. Yace na Allah ne amma a hannuna suke. An tambayi Abbas, wai da kai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waye girmi wani? Yace ya girme ni amma an haife ni kafin sa da shekara 2. Shine babba. Kaga ladabi kenan na iya magana. Saboda haka wannan yana nuna mana wannan. Sannan ya nuna mana Allah ta'ala shi yake naɗa abu kaunan au shar'an, ya naɗa ka ka zama sarki, kuma sarauta ni'ima ce, kuɗi ni'ima ne, ilimi ni'ima ne. Shi wannan an haɗa masa abubuwa da yawa, ya zamo mai ilimi, ya zamo lafiyayye, kuma ya zama mai ilimi, mai lafiya, kuma zaɓin Allah. Kaga wannan ya haɗa siffofin da ake so shugaba ya haɗa, wato na shugabanci, shine ilimi da lafiya. Kun ga a can kuma cikin suratu Yusuf ya ce ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alimun, ka sa ni in zama ministan gona saboda ni ina da ilimi kuma ina da kiwo, na iya lissafi da kiyayewa, na san yadda ake tsara abu a kiyaye shi a tsare shi. Can kuma cikin suratul Qasas yake cewa ya abatista ajar ista'jirhu inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin. Alquwwatu wal amana wal ilmu wal hibz wal ilmu wa quwwatul jasad. In ka haɗa waɗannan siffofin guda shida to ka samu cikakken shugaba. Inna Allah astafahu alaikum wa zadahu basdatan fil ilmi wal jism. Can kuma ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim inna khayra man ista'jarta alqawiyul amin. Ka haɗa wannan siffofi, ka samu amana, ka samu gaskiya, ka samu ilimi, ka samu lafiyar aiki. To an samu siffofin da ake buƙata na shugaba. Shi yasa Allah ta'ala ya gaya mana wannan. Sannan kuma ana so idan abu ya faru a jingina shi ga wanda ya samar da shi, shine Allah ta'ala da ya ce inna Allah qad ba'atha lakum. Sannan Allah ta'ala yakan ba da mulki ga wanda ba a zato ko wanda ba a tsammani. Kuma an nuna mana mutane sun fi saurin faɗuwa akan harkar shugabanci. Wata ran wanda baka so sai zama shugaban, wanda kake son kuma bai zama ba, sai Allah ya jarabce ka da haka. Saboda haka kowaye ya zama a yi masa fatan alheri, a yi masa addu'a, a kuma ba shi shawara, akwai fatan ya zama alheri, tunda in ya zama ba za ka iya kwancewa ba. Sannan wato zaɓen lafuza waɗanda za a yi amfani da su a wajen karantar da jama'a da kuma koya musu ladabi a cikin zance. Da ya ce inna Allah hastafahu alaikum. Istifa, al-istifa asalinsa daga safa ne, safa tataccen abu, sai aka gina shi ala wazni ifta'ala, sai zamo istafa, shine istalaha, ifta'ala. Inna Allah hastafahu, ma'ana Allah ya zaɓo shi, ya tantance shi, ya wanke shi, ya tsarkake shi, ya tsaftace shi, ya kawo shi a matsayin wanda ya cika sharaɗin da ake buƙata. Sannan kuma waɗannan mutane sun faɗi a jarabawa da suka ce anna yakunu lahul mulku alaina. A nan ɗayan biyu ne, ko dai ya zama wannan istifham ne na i'tiraf, ma'ana suna fito na fito da ƙin yarda da bijirewa, ko kuma istikshaf, suna neman a baya musu hikima da ta sa aka yi haka. Anna yakunu lahul mulku alaina, ai kaifa yakunu lahul mulku alai, ta ƙaƙa zai zama sarkin mu, ma'ana wace hikima aka duba maimakon a ba mu shi aka bashi. Kaga sai zama a nan ba laifi suka yi ba kenan, hikimar da ta sa aka naɗa shin suke nema. Ko kuma fito na fito ne, anna yakunu, shi waye, shi dan waye da zai zo ya zama shugaban mu. Kaga nan sai ya zama bijirewa suka yi. Ma'ana ɗayan biyu, ko suna neman istikshaf ko kuma itiraf. Ko istikshaf suna neman a ƙara musu bayani akan me yasa aka bashi shi shugabancin, wata hikima ta sa aka tsallake su shi aka bashi, me yake da shi wanda su ba su da shi na shugabanci wanda aka tsallake su shi aka bashi. Da malamai suka ce shi shugaba a addinin musulunci ana so ya zama yana da abubuwa guda 10.
Su ne manyan ayyukansa. Ayyukan shugaba a musulunci fa guda 10 ne. Na farko, iqamatu dini. Ana zaɓen shugaba ne don ya tsara addini, don ya kiyaye addini, don ya ba addini kariya. Shine dalilin zaɓen shugaba. Ta hanyar addini na akwai hibzuhu, ya kiyaye addini. Sannan al'amalu bihi, ya aiki da addini. Sannan adda'awatu ilaihi, ya sa a dinga kiran mutane zuwa ga addini. Wa ta'alimuhu, a buɗe makarantu don a koyar da addini. Wa dafa'u shubahi anhu, sannan ya sa duk wata shubaha da za ta taso da za ta shafi addini a tunkuɗe ta. Sannan wa hamlin nasu alaihi, a ɗora mutane akan addini. Wa tanfizu ahkamihi, sannan a zartar da hukunce-hukuncen addini, wa hududihi, da iyakokinsa. Wal jihadu fi sabilillah, sannan a yi jihadin kare addinin Allah da yaɗa shi. Wal hukumu bainan nasu bihi, a kuma yi wa mutane hukunci da shi. Waɗannan abubuwan guda 10 ƙarƙashin abu na ɗaya, idan shugaba ya su to ya zama ya kiyaye addinin Allah. Ƙarƙashin iqamatu din ne a kiyaye addini, a yi aiki da shi, a kira zuwa gare shi, a koyar da shi, a tunkuɗe masa shubuhohi, a ɗora mutane akan addini, a yi musu hukunci da shi, a yaɗa addini, a kare shi, a kuma wato bawa addinin musulunci yaɗuwa a ko'ina. Sannan na biyu, ikhtiyarul akuffa lil manasib wal wilayat. Daga cikin aikin shugaba, zaɓo waɗanda suka cancanta su taimaka masa. Don ba za ka iya shugabanci kai kaɗai ba, dole ka darje ka zaɓo. Mafi yawan shugabanni a nan suke faɗuwa wajen zaɓen abokan aiki. A nan in ka kuskura ka sa san zuciya, tun daga nan gwamnatin ka ta rushe. Hawa suna cewa ana gane gwamnatin da za ta yi nasara daga irin mutanen da aka zaɓa ministoci ko aka zaɓa kwamishinoni waɗanda za su taimaka mutum a wajen aiki. In aka ga cewa abin da ya fi damun mutane ba a sa ƙwararru a wannan ɓangaren ba, to akwai problem. Amma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce babu wani annabi da Allah ya aiko ko wani shugaba da aka naɗa face yana da mashawarta biyu, mashawarta na ƙwarai masu nuna masa alheri, da mashawarta ba na ƙwarai ba masu nuna shi, masu ɗora shi akan sharri. Idan Allah yana son sa da alheri sai ya biye ma mashawartansa masu nuna masa alheri. In ko ba haka ba sai ya biye wa 'yan ziga, su ta ziga shi ya taɓatawa da mutane. Ƙarshe sai ka ga lokacin da yake buƙatar jama'a ɗin kowa ya kama gabansa. Saboda haka daga ciki zaɓo waɗanda suka cancanta. Shi zaɓi da ba da muƙami yana da wahala. Idan ka ba na kusa da kai, sai na nesa su ce an fara son kai. In ka ba na nesa kuma, na kusa sai su ce ga na kusa amma ya ba na nesa. Kun ji wahalarsa. Ko ina kai baka fita ba. Sai dai kai duk wanda zaka ba mukami ka bashi don ya taimaka maka, ƙwararre zaka sa a gurin ya taimaka maka. Sauran jama'a da suka yi maka hidima kuma ka ba su aiki su je samu kwangila, samu kuɗi su tafiye su. Amma nasara aiki ka sa ƙwararru. Inna khaira man ista'jartal alqawiyul amin. Sannan ku tafaqqudu ahwal ra'iyya, wato mutum bayan ya ba da mukami kuma ya sa ido, ka dinga bibiyan wannan aikin da ka bayar. Kada ka ba da aiki ko ka ba da kwangila ko ka naɗa mukami ka shiga ɗaki kai kwanciyarka. Dole ka tashi a ɓoye, kana bin ma'aikatu, kana bin guraren aiki. An ce wani shugaba a wata ƙasa haka ya taɓa yi. Kawai da sassafe in ya tashi sai tafi wata ministry. To an gaya masa wani minista baya zuwa aiki. Kawai sai ya tafi ofis ɗinsa a mota shi kaɗai da direba. Yana zuwa jama'a ana ga aka buɗe masa ya shiga, aka buɗe ofis ya shiga ofis. Sai da ya zauna akan kujerar ministan, sannan sai kira shi a waya. Ce, ah, Mr. President, ana lafiya alhamdulillah. Ya ce, ya aiki? Ya ce, ai ga muna ofis ana ta aiki. Ce, masha Allah, masha Allah. Wato ana ta aiki? Ya ce, ƙwarai. Ya ce, to ka san me ke faruwa? Ya ce, ah, ban sani ba Mr. President. Ya ce, akan kujerarka ofis ɗinka nake zaune na kira ka. Da haka daga nan ka wuce gidanku kawai ka dawo mana da fayil ɗin. To daga jin wannan shikenan an san kowa ma zai iya faruwa gare shi haka, sai jama'a suka kama aiki. Wato da ka cizge ɗaya sai ka ga raguwan kowa tashi aiki. Amma ba haka ba sai a rena ka. In kana son aiki ka dinga bibiyar aikin. In kana son a yi maka aiki, komai ƙwarewar mutum abba a sa masa ido, ana sa masa ido ana cewa yayi ba, to fa ba za a tsaya a yi ba.
Kamar yanzu da jama'a suke ta fada shawara, ƙwararru, sojojin Najeriya ƙwararru ne, ba ma a Najeriya ba, a duniya ana ɗaga musu tuta. Ba mu da sojoji waɗanda suke wato masu kasala, masu ƙarfin hali ne, ƙwararru ne, gogaggu ne, sanannu ne. Ko ina a duniya ka ɗaga sojan Najeriya za ka iya takama da shi, amma ba sai an sa shi ya aiki. In ka ba shi dama ya aiki, yanzu misali da Mr. President zai kira waɗannan shugabannin ya ce musu, me kuke buƙata? Me kuke buƙata kayan aiki? Ranka dai da muna buƙata kaza, muna buƙata kaza, to na ba ku sati 2, duk wani mutum da ke ɗauke da bindiga a Najeriya wacce ba ta da rijista a kawo min shi nan, ko da rai ko ba rai. Su faɗi abin da suke so sai ya ba su, sai kuma ya ce to na ba ku, ko kuma ku ɗiba da kanku. Zuwa wane lokaci kuke so in ba ku? Ga abin da kuke so an ba ku kayan aiki, sannan kuma an ba ku assignment nan da lokaci kaza kan mu ƙara jin wani ɗan ta'adda ya sake ɗauke wani a gida ko a kan titi. Ai duk Najeriya local government ce 774. Kenan kowa an san local government ɗinsa. Na'am? Kowa an san gidansa, kowa an san unguwarsa, kowa an san lambarsa. In ka ji an ce ba a ga mutum ba, ko ba a ce a kawo shi ba ne, ko ba a san a kawo shi, amma ana so a kawo shi, magana ta ƙare. Saboda aka burga su suke so a yi kawai a ce ku je ku kama aiki, shi kenan an gama. Kowa kake so su kawo maka, za su kawo maka shi. Ta amma sai an ce su yi. Na'am? To shine ma'anan aikin shugaba, ka sa aiki, ka sa ido. Ka tabbata an yin ba haka baka, ka sa abin da za ka yi. Sannan akwai arrifqu bir ra'iya. Duk da haka ana son shugaba kuma ya zamo mai taushin hali, kai ya zamo mai kaushi. Walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Sannan shugaba ka zama abin koyi ga jama'a. Kai ma halinka ya zama mai kyau, ɗabi'a ka ta zama mai kyau, halayenka su zama masu kyau. In jama'a suka ga kana sata, duk sai zama barayi. In kana karɓa, duk sai su dinga karɓa. In ka lalace, duk sai su lalace. Da haka ana kallon na sama ne, da su ake koyi. Sannan muhasabatul wulad, ya zama a dinga kawo maka rahoto na aikin da ake yi da kuma bin diddigin abin da ake aiwatawa. Kowace ma'aikata a dinga kawo, an tura muku kuɗi ko ku kuka nema ko tura muku akai, ku kawo rahoton yadda kuka kashe kuɗin nan da yadda aka baku. Sannan saka kuɗi inda ya dace. In za a yi aiki, a duba wani aiki aka fi buƙata, wanne ya fi muhimmanci. Ba aikin da za a samu kaza ba, a'a, wani aiki jama'a suka fi buƙata, ina ya kamata a zuba musu biliyoyin kuɗinsu. Sannan daga cikin aikinsa, wannan da a musulunci nake magana, akwai umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, ya amuruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Sannan akwai kuma duba maslahohin al'umma, ma'ana tsara abubuwa na yau da gobe. Me jama'an nan take buƙata? Mutum miliyan 200 da yan kai. Nan da shekara 50 mun koma kusan miliyan 300 da wani abu. To wani shiri aka wa ƙasar ta ɗauki mutum miliyan 300 ta hanyar gidaje, ta hanyar motoci, ta hanyar auratayya, ta hanyar ilimi, ta hanyar makarantu, ta hanyar asibitoci, ta hanyar me? Tsaro. Tunda al'umman ka karuwa take, ya kamata kai musu shiri. In ana ba mu ruwa yanzu lita miliyan 1, to nan gaba za mu buƙaci misali lita miliyan 10. To wani shiri aka yi in mun ƙaru ruwan shanmu ya ƙaru? Wani shiri aka yi in mun ƙaru makarantunmu su ƙaru? Wani shiri aka yi in mun ƙaru asibitocinmu su ƙaru? Wani shiri aka yi in mun ƙaru gidajenmu su ƙaru? Wani shiri aka yi in an ƙaru hanyar samun kuɗinmu ta ƙaru? Wani shiri aka yi in mun ƙaru harkar tsaronmu ta ƙaru? Al'amarinmu ya gyaru. Shi yasa jama'a na ga suna ta yabawa wato Commissioner of Police na jihar Kano, wanda ya wani aiki ta hanyar cafke 'ya'yan da suka lalace a wata unguwa, suke bin mutane suke saransu, 'yan sara suka, su sari mutum, su ƙwace masa waya, su haura gidan mutum, su yi masa kaza. Duk yasa aka danke su kaf gaba ɗaya. Kuma ya ce duk wanda ya zo beli a saka shi shi ma a cikinsu. Ka bar ɗanka ya lalace, ya ɗauki wuƙa yana cakawa mutane, amma da an kama shi sai kaga an zo beli.
Yace to waɗannan lalatattu da suke caka muta, in kaga irin wuƙaƙe da gatira da adduna da gariyo da sanduna da matsetaka da abin kashe mutane da lahanta mutane, wanda waɗannan ba taka musu birki ba, wata rana sai sun hana shiga wata unguwar. Daga nan sai su tunanin bindiga, daga nan sun zama sun fi ƙarfin kowa. Saboda haka irin wannan 'yan sandan ana ba su ƙarfin gwiwa, ana ƙarfafa musu gwiwa, suna yin aiki. To za ka ga cewa duk yaron da ya lalace, kuma sai da aka yi musu samina fa, aka kira su, aka yi musu samina, aka yi musu, har aka ba su uniform, aka ce su ma sun zama jami'an tsaro. Amma kawai sai suka juya suka fara kashe mutane. Wannan abun ya yi kyau, kuma irinsa muke so mu ga ana yi. Wanda bai ji me ake kira ba ya ji, wanda bai ji bari ba ya ji hoho. To irin wannan hohon ga wanda ba su ji bari ba yana da kyau. Sannan neman shawara yana daga cikin shugaba na gari. Komai ƙwarewarka da iyawarka, ka nemi ƙwararru su ƙara maka shawara. Wanda baya shawara ya faɗi. A cikin al'ummar da kake jawo, kai dai ba za ka ce duk miliyan 200 na Najeriya ka fi su hankali ba, ko ka fi su ilimi ba, ko ka fi su cancanta ba, ko ka fi su gogewa ba. Dole ka san akwai gogaggu, wasu ba sa ra'ayin siyasa, wasu ba su ci ba, wasu ba su kai ba. To bayan an gama zaɓe, duk sai ka tattaro jama'a gaba ɗaya, ka haɗe su guri guda, ka ce kowa ya ba da gudunmawa, domin bala'i ya zo, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba duk sai sun shiga. In alheri ya zo sai ya shafi kowa. Don haka wannan shine a taƙaice abin da ake buƙata. To kun ga a nan shi wannan annabi nasu ya haɗa waɗannan siffofi daga ciki guda, yana da guda uku. Na farko, Allah ya zaɓe shi. Na biyu, Allah ya ba shi ilimi, ilimin tafi da mulkin. Sannan kuma Allah ya ba shi lafiya ta jiki, wanda shi ma sifa ce da ake son wato mutum ya zama yana da su. Na'am.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون، مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
To bayan abin da ya faru na naɗa Ɗaluta ya zama sarki, ya zama shugaba, ya zama jagora, kuma an gaya musu abubuwa guda huɗu wanda babu canji kenan. Na farko, inna Allah hastafahu alaikum. Kaga tunda Allah ya zaɓe shi, ko an ki ko an so, dole a bi shi. Sannan wa zadahu basdatan fil ilmi. Sannan Allah ya bashi ilimi, su ma sun yarda akwai ilimin. Wal jism, ga lafiya ga ƙarfi, da ganin su sun san cewa a shirye yake. Sannan wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya ga dama, wanda ya ga dama, sanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim. To sai suka ce, to wace alama zaka nuna mana da ke nuna cewa wannan ɗin naɗin Allah ne kuma shi Allah ya fi so? Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu ya ce musu, inna ayata mulkihi, alama da ke nuna cewa Allah ya zaɓe shi ya jagorance ku shine an ya atiyakum tabutu, wannan akwati ta Annabi Musa. An yi ta bayani akan wannan akwatin cewa wace irin akwati ce ita wannan akwati. Malamai sun ma wasu sun yi shishigi wajen wai sun faɗi da me aka yi ta, da wani irin itace aka yi ta, da wani kala ce, me girmanta, me faɗinta, me zurfinta, me a cikinta, duk ba ma buƙatar wannan. Kawai wata akwati ce daga cikin akwatu, amma malamai sun yi bayani wanda yake ma'aqul saboda la'akari da abin da ya zo a gaba, cewa fihi sakinatun min rabbikum. Sakinatun nan ma sai da aka yi kauli tara. Wasu ma sun ce wata dabba ce mai wani irin ido, ita ce sakina. Sakina nutsuwa kenan akramaka. Fi sakinatun min rabbikum, akwai kwantar da rai, akwai kwantar da hankali, akwai nutsuwa min rabbikum, daga wajen Allah mahaliccinku. In wannan akwatu tana ƙara muku nutsuwa, kamar yadda wani sahabi yana karanta Alƙur'ani sai ga wani girgije yana sakkowa daga sama, sai annabi ya ce wannan nutsuwa ce, da ka ci gaba da mala'iku sun bayyana kun gaisa da su. Da ya ce fi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun, Da kuma ragowan karikitan kaya, mimma taraka alu Musa, daga cikin abin da wato dangin Annabi Musa ko iyalansa suka bari, wa alu Haruna, da kuma abin da iyalai ko dangin Annabi.